أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu yi tsokaci akan bidiyon wani ɗan siyasa sanye da rawani da hula, yana sanye da kayan musulmai, amma kalmomin da yake furtawa kalmomi ne na kafirci, kalmomi ne waɗanda duk wanda ya furta su, idan har yana sane waɗannan furcin, ya fita daga doron addinin musulunci. Amma kwaɗayin abin duniya, ƙoƙarin tallata 'yan siyasa da dolen dole sai sun tallata Bola Ahmed Tinubu, ya furta waɗannan kalama. Ina mamaki game da musuluncin wasu mutane a yau. Anya wasu mutanen har zuciyarsu ba su fara jin cewa su kafirai ba ne? Wannan bawan Allah bidiyon sa yayi trending, yana ikirarin cewa duk wanda yake so ya haɗu da Allah lami lafiya ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Sai ya sa sharaɗi, da sharaɗin in za ka yi zaɓe. Wannan kawai shine sharaɗin haɗuwa da Allah lami lafiya. Da haka sharaɗa biyu ne: na ɗaya, in za ka yi zaɓe; na biyu, ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Waɗannan su ne sharaɗin haɗuwa da Allah lami lafiya a wajensa. Bari mu ji abin da yake faɗi.
Duk wanda yake so ya gamu da Allah lafiya, in dai yana cikin masu zaɓe, in dai zai yi zaɓe, to in kana so ka gamu da Allah lafiya, to rufin asirinka ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Muka nema, muka ce Allah, muka roƙi Allah ya bamu abin da ya fi alheri, sai ya bamu Bola Ahmed Tinubu. Wannan yana nuna maka cewa cikin 'yan takarkarin nan babu kamar sa. Wannan nake kira ga 'yan Najeriya su yi ahir ni'iman nan da Allah ya ba su, shine Bola Ahmed Tinubu, su riƙe ta gam. Haka tana ga Allah, amma mu dai abin da muka sani bisa zahiri shine zuwan Bola Ahmed Tinubu nan, in kai ne hasidin iza hasada, ka san akwai wasu abubuwa da aka samu sauƙi a zamaninsa. Dukkan wani wanda yake ma'abucin hankali, sawa'un wannan mutumin Kirista ne ko musulmi, ya san zamanin Bola Ahmed Tinubu akwai canje-canje da ci gaba ƙwarai da gaske. Muwafaka tana ga Allah, amma dai kai ka san na farko ina tabbatar wa al'umma cewa duk wanda ya ɗora alhakin lalacewan tsaro ko taɓarɓarewan tsaro a hannun Bola Tinubu ko a kansa, to ya zalunce shi.
Waɗannan su ne kalaman wannan bawan Allah, ko ba shakka ya cutar da dukkan masu imani, ya haifar da damuwa ƙwarai da gaske a zuciyar kowane musulmi. Sannan waɗannan furucin da irin waɗannan mutanen suke, babu abin da yake janyo musulunci sai baƙin jini da ƙoƙarin nuna hoton musulunci a idon waɗanda ba musulmi ba, cewa musulunci cuwa-cuwa ne, musulunci yaudara ne, musulunci an gina shi ne a bisa kasuwar buƙata, idan ya ci karo da wata buƙata shikenan sai a ainihin ajiye shi a gefe, in ya dace da wata buƙata sai a karɓa. Haka wanda ba musulmi ba za su fahimta, za su ɗauka cewa wannan addinin musuluncin yanda ya gina akan in za ka shiga musuluncin ga hanyar shiga, ga abin da in kai a musuluncin ka tsira. To waɗannan abubuwa da aka faɗa, wanda ba musulmi ba zai kalla dama siyasa ce, tun daga shi kowa ma yanzu a musuluncin yana gina wato bukatunsa akan doron, ko yana gina addinin musulunci a bisa doron bukatarsa. Ba shakka wannan abin kunya ne. Wannan yana ɗaya daga cikin mummunan sakamako na siyasar Muslim Muslim wanda aka kawo mana a ƙasar nan. Abin da yasa nace wannan bawan Allah ya yi ridda cikin kalamansa, dalilai ne kamar haka. Dalili na farko, lokacin da yake cewa in kana so ka haɗu da Allah lami lafiya, in dai za ka yi zaɓe ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. A ƙarshe kuma ya ambaci cewa me da musulmi da Kirista su zaɓi Tinubu, ko kuma musulmi da Kirista sun san aikin da Tinubu ya yi. Dan yana haska maka abin da ko da bai faɗa ba, amma maganarsa tana komawa ga haka. Na ɗaya, bai ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine sharɗin ka haɗu da Allah lami lafiya ba. Bai ce ka tsaye da salloli biyar shine sharɗin ka haɗu da Allah lami lafiya ba. Bai ce ka bi iyayenka shine sharɗin ka haɗu da Allah lami lafiya ba. Bai faɗi dukkan wani abu daga cikin rukunan musulunci waɗanda da su ne mutum in yayi zai zama musulmi, wannan shine sharɗin ka haɗu da Allah lami lafiya ba. A'a, sharɗin shine ka zaɓi Tinubu. Kaga a nan yana so ya nuna sharɗin shigowa musulunci shine zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Sannan abin da za mu ce masa, a matsayinka na wanda kai ambaci Kirista a cikin maganarka, da Kirista zai dangwala wa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a, shikenan shi ma zai haɗu da lami lafiya? Ba Yahude da zai dangwala Tinubu ƙuri'a, shikenan zai haɗu da Allah lami lafiya? Ba ma guje da zai danna wa Tinubu ƙuri'a, zai haɗu da Allah lami lafiya? Ɗan luwaɗi zai yi zaɓe dannawa Tinubu ƙuri'a, zai haɗu da Allah lami lafiya? Ɗan ta'adda mai kashe mutane da zai danna wa Tinubu ƙuri'a, zai haɗu da Allah lami lafiya? Shin wannan hankali ne a yi waɗannan maganganun? Kenan sharɗin addini a wajen, domin a wajenmu babu wanda, kamar da Allah ya ce mai yawma la yanfa'u malun wala banun, sai ce illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya ko yaya ba za su yi amfani ba sai wanda ya je da Allah zuciya lafiyayya. Wanda ya je da Allah zuciya lafiya shi zai haɗu da Allah lami lafiya. To salamatul qalbi a musulunci shine ka je wa Allah mumini, ka je wa Allah kana mai mumini, kana mai imani da Allah da ranar lahira. Wannan shine haƙiƙanin imani, wato kuɓutar zuciya a wajen Allah. To shi a wajensa Sharaɗin shine ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Da ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, zaka haɗu da Allah lami lafiya. In kai Kirista ne, kana cewa Allah uku ne, zaɓi Tinubu, zaka haɗu da Allah lami lafiya. In kai ba Yahude ne, kana cewa Uzair dan Allah ne, zaɓi Tinubu, zaka zauna da Allah lami lafiya. Tsakaninka da Allah, wanda waɗannan kalaman ina zai zauna a musulunci? A wani mahalli yake a cikin wannan addinin? Na rantse da wanda raina yake hannunsa, in yana sane wannan furucin, ya fita daga cikin wannan addinin musulunci, ya fita, ba musulmi ba ne. Bai halatta a yi masa sallama ba, bai halatta in ya yanka a ci yankansa ba, bai halatta in ya mutu a yi masa sallar gawa ba, bai halatta a masa wankan gawa ba, bai halatta a masa sallar gawa ba, bai halatta a masa likafani ba, bai halatta a binne shi a makabartar musulmai ba, bai halatta haɗu da shi a masa sallama ba, saboda wannan ba musulmi ba ne ba. Ba yanda za a yi wanda ya waɗannan furucin kace na nan a cikin addinin musulunci. Wallahi ya fice matuƙar yana sane. Na sa kaidi, sharaɗin shine ya zama yana sane. Idan jahilci ne sa yi wannan, wani abu ne daban. Balle ma kuma addinin musulunci a yanzu, ta ina ne zaka ce ka jahilci cewa waɗannan kalaman zandaka ne, munafici ne, ridda ne? Da haka irin waɗannan mutanen, garin jarabar son 'yan siyasa da jarabar kwaɗayin abin da za a ba su, sukan je su jefa kansu a wutar jahannama a banza a wofi. Hadisi ingantacce daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, maza Allah na cewa: wa innar rajula la yatakallamu bil kalima min sakhatillah la yulqi laha balan yahwi biha fi nari jahannam ko fi jahannam. Wato mutum zai riƙa furta wata kalma ta fushin Allah, kalma ce da take kunshe da fushin Allah, take gayyato mutum fushi da tsinuwar Ubangiji, amma shi bai wani damu ba. Wannan kalma za ta janyo ya riƙa me gangarawa a wutar jahannama, yana gangara a wuta ne bai sani ba. Dalilin wannan kalmar zai tafi wutar jahannama da ka. Shi yasa a hadisi manzon Allah ya ce me? Kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan. Manzon Allah ya riƙe harshen sa. Sai Mu'adh ya tambayi manzon Allah ya ce: wa inna la mu'akhaduna, wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi, wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi. Dama da abin da muke magana za a kama mu, ma'ana furucin da muke yi Allah sai ya kama mu akai in mun yi ba faɗi ba daidai ba. Manzon Allah ya ce: sakilatka ummuk, wa hal yakubbu an-nasu ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Akwai abin da yake sa mutane, yake kifa mutane a wutar jahannama su je da ka, su je da fuska ko da hanci, ma'ana su je da ka, sama da abin da harsunan su suke girba. Da haka babu abin da yake kai mutum wuta irin furci, dan adam ya riƙa furta kalmomin da za su janyo masa fushin Allah. Mai zina sai ya zina, mai shan giya ya sha giya. Bai zama dole wannan shan giyar da zinan su kai shi wuta ba, wataƙila zai iya tuba. Ma wani in yi wani furcin, daga wannan furcin Allah ya la'ance shi, tuban ma ba zai ba, ya ci wutar jahannama. Ya yi ridda, in yi sallah ba za a karɓa ba, in yi azumi ba a so, bai ma san ya aikata riddan ba. To saboda haka wajibi ne mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa: ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani furci da zaka yi, akwai mala'iku da suke rubutawa, akwai raqib da atid. Duk da wasu suna cewa mutum ɗaya ne, mala'ika ɗaya ne, raqibun ne atid, wato wanda yake rubuta, amma dai ana cewa akwai mai rubuta ayyuka da mai rubuta da kuma menene. Wanda yake mumini ya san cewa duk abin da ya faɗa an rubuta. To fa zai yi ƙoƙari ya faɗa abin da ya san Allah ba zai kama shi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da haka sai Ubangiji ya tsayar da wannan mai furucin, ya tambaye shi ranar gobe alkiyama. To saboda haka 'yan Najeriya, lokaci yayi. Wannan ɗaya ne daga cikin zindiƙan da suka furta kalaman da ya isa aya, ya isa hankali ga mai hankali ya gane cewa siyasar da aka kawo aka shigo da addini cikinta ba alheri ba ce. Shi yasa nake ta gargaɗa 'yan Najeriya, wannan yaudarar, in kana kishin musulunci ka kiya siyasar musulun musulun. Wannan yaudarar da aka kawo, ba a kawo ta ba sai dan a bata addinin suna, a yi amfani da sunan musulunci buƙata ta biya. Kamar da ka san ɗan damfara, ɗan damfara zai zo ya tsaye da gemu, ya ɗage wando ko ya riƙe carbi, ya zo muku yana muku tasbih. Wani labari da ake bayarwa, wani mutum yana zaune haka a kan benci, yana cikin zama kawai sai ga wani mutum ya zo ya masa sallama, ya zauna kusa da shi, sai fara masa korafi da rayuwa. Suna cikin wannan hira sai ga wani mai zabgegen gemu da katon carbi ya tsallako titi ya zo shi ma zauna kusa da shi. Na biyun wanda ya fara zuwa sai yake cewa da wanda ya samu a gurin, "Wallahi rayuwa ta yi tsanani, in mai sana'a komai na wasu ya lalace, kaza da kaza da kaza." Sai mai gemun nan ya juyo ya ce, "Zan taimaka maka, kasuwar ka za ta dawo." Ya ce, "Amma ba abin da nake buƙata a wajenka, zan taimake ka, za ka yi arziki, fatahi ne daga Allah." Ya ce, "Amma ka cire duk abin da yake aljihunka ka ajiye a nan. Kaga wancan ramin, ka je ka kalle shi, kai ta addu'a, ka roƙi duk abin da kake so zaka samu, ka da ka ɗauki kayayyakinka." Ya ce, "To, na gode." Ya cire da kuɗaɗensa da komai har da waya ya ajiye. Sai ya tafi, ya je bakin rami, ya ta addu'a, ya ta addu'a, sai ya dawo. Yana dawowa sai ya ce, "Ɗauki abinka ka sa aljihu, ka je, Allah ya ma albarka abin nan ɗinka a duki a sana'arka." Ya ce amin. Ya yi ta godiya, ya ta godiya, shi kuma ya ci gaba da jan carbi. Shi wancan na farkon wanda aka fara samu a wajen sai.
Sai ce shi ma kwaɗayi ya kama shi, sai ce alga ta malam, ni ma a taimaka mini. Yayi kamar bai a taimaka ma, alga ta malam. Sai ce ai na riga na wannan. Ya ce a dai taimaka, dan Allah a taimaka. Sai ce to zan maka, ina zuwa. Sai dan ci gaba tasbihi, dai yaudara ce. Can sai ya ce cire duk abin da yake aljihunka, je ka wani inda ya je, kai ma ka je kai ta addu'a, ka roƙi duk abin da kake so. Ya cire duk abin da ke jikinsa, ya je daga hannu yana addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Can an jima ya ji shiru dai, alamun bai ji wata niyya mai magana ba, sai wayoyo, sai ga babu kowa. Da mai gemun da mutum na biyun da ya zo wanda yake korafin rayuwar duk sun gudu, sun kwashe kayansa gaba ɗaya, sun gudu. Ashe yan damfara ne, baki suka hada. To irin wannan salon na damfara, a fito da sigar addini a cuci mutane, wallahi tallahi ba shi da maraba da abin da aka yi da sunan wai musulun musulun a siyasa yanzu a Najeriya. A siyasar demokuraɗiyya, siyasar da aka gina ta akan maguzancin doka ba magujiya, dokar da ba ta da alaka da musulunci, ba ta da alaka da kiristanci, wato tana da alaka ne da ɗan Najeriya kawai. Ko ma waye kai, ita dokar tana buƙatar ka zo kai shugabanci. To sai aka shigo da siyasa, sai aka ce musulun musulun. Tun da Bola Ahmed Tinubu ya hau har zuwa yau, ba za su iya nuna wani abu guda ɗaya da ya kawo na ci gaban addinin musulunci ba. Sannan sai wahalar rayuwa da tsadar rayuwa da ake fama da ita. Duk waɗannan matsalolin tsaron da aka faɗa ba su dame su ba. Bayan an cire tallafin man fetur da yunwar da talaka suka faɗa da masifin da muke ciki, duk ba su dame su ba. Duk da haka sai sun yi ƙarya da addini. Allah muna so mu gaya muku, ku ƙyale mana addinin mu ya huta, ku ƙyale mana addinin mu ya huta. Ku je ku yi siyasar ku, in za ku yaudara, ku yaudara da wani abin, amma ba sai kun yi ƙarya da addinin mu ba. Kuna ɓatawa addinin mu suna, za ku janyo abokan zama mu kiristoci su riƙa kallon addinin a matsayin macucin addini. Da haka wanda ya waɗannan kalamai ya fito ya ƙara jaddada kalmar shahada, dan wallahi fita ne daga musulunci, ya so ko bai ki ba, ko bai so ba, ya so ko ya ki, kalaman da ya zandaka ne, fita ne daga musulunci. Domin ya sanya sharaɗin haɗuwa da Allah lami lafiya shine a zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Bai ma ce sharaɗin zama, ka duba hatsarin magana fa, da ma ce sharaɗin haɗuwarka da Allah lami lafiya ka ba Annabi Muhammadu ko ka zaɓi Annabi Muhammadu, shikenan. Amma ka zaɓi Tinubu saboda kafirci da munafici da zandaka. To saboda haka lokaci da 'yan Najeriya za su gane me ake nufi da su. Kar ku ƙara yadda wani mutum da gemu ko da rawanin ƙarya na iska na yaudara da damfara ya hau kan mambar yana ce muku wai musulun musulun. Ana musulunci ne a masallaci da makarantun islamiyya da guraren bauta, ba a kan teburin siyasa da yaudara irin wacce suke shirya mana ba. Duk wanda ya fito takara a Najeriya, ko Kirista ne, ku duba nagartarsa ku zaɓe shi. Kar ku zaɓi kowa sai nagari, kar ku zaɓi kowa sai mai gaskiya da amana da dattako, ko da Kirista ne. Kar ku zaɓi mutum duk ƙaryar musuluncin sa ku zaɓe shi, sai kun ga mutum nagartacce, ingantacce, mai gaskiya da amana. Yanzu in an ce musulunci ne, har yau Bello Turji cewa ke shi musulmi ne, sai ka zaɓe shi saboda shi yana da awon musulunci? Har yau Bello Turji cewa yake shi musulmi ne, sai ka zaɓe shi? Da haka ko Kirista, ba zan ce maka ko ba, da musulmi da Kirista, duk wanda ya fito takara, duk wanda ya fito takara, in dai nagari ne, ku kaɗa masa ƙuri'a. Wannan ita ce shawara ta. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.